Yanzu yanzu gwamnatin ƙasar Najeriya ta fitar da sanarwa wadda ta danganci ƙasashen AES. Wannan sanarwa dai tana cewa mai magana da yawun shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya ya ce tabbas biyu daga cikin uku na ƙasashen AES suna da tabbacin cewa za su dawo ƙungiyar ta ECOWAS. Kamar yadda ya fitar da wannan sanarwa, wannan mai magana da yawun bakin Bola Ahmed Tinubu shine ake ce ma Porte-Parole. Da zaran ya yi magana, to tabbas wannan magana shugaban ƙasa ne ya sa shi ya faɗi wannan magana. A yanzu haka dai mutane da dama suna mamakin cewa ta ya aka yi biyu daga cikin uku na cikin ƙasashen AES za su komawa ECOWAS. A yanzu haka dai cikin maganar da bai fito ya sanar da cewa ga ƙasashen da suka ce a shirye suke don su koma cikin ƙungiyar ECOWAS ba. Amma a yanzu haka sun ce za su fito su faɗi sunayen ƙasashen da suka ce za su koma cikin wannan ƙungiya. A ɓangare guda kuma wasu suna cewa wannan abu ƙungiyar ECOWAS ne kawai ta ƙirƙire shi domin a yi wasa da hankalin al'ummar ƙasashen ECOWAS don kuma a nemi ɓata ma waɗannan shugabannin suna, shine ake cewa kawai za su koma cikin ƙungiyar don dai a zuga al'ummar ƙasashen AES su tada ma waɗannan shugabannin hankali wajen ganin cewa sai an faɗa musu su wane ne suka ce za su koma cikin ƙungiyar ECOWAS. Idan ba za ku manta ba, waɗannan shugabannin dai tun daga lokacin da suka ƙirƙiri ƙungiyar su ta AES sun ce ba su ba ECOWAS, ba ECOWAS ba su. Kuma waɗannan shugabannin na wannan ƙasashe kowa ya fito ya ma 'yan ƙasar shi magana cewa ba zai taɓa komawa ECOWAS ba. A yanzu haka dai ana jiran gwamnatin ƙasar Najeriya ta fito ta faɗi waɗanne ƙasashe ne biyu daga cikin uku na ƙungiyar AES suke shirin komawa ECOWAS. Shin ku ya kuke ganin wannan mataki da gwamnatin ƙasar Najeriya ta ɗauka? Da gaske ne akwai wanda za su koma ECOWAS ko suna faɗin haka ne kawai don dai a yi wasa da hankalin al'umma cikin ƙasashen ECOWAS? Yanzu dai ga cikakken rahoto da muka haɗa muku akan wannan badakala da take shirin faruwa a cikin ƙasashen AES da ma ECOWAS gabaki ɗaya. A sha kallo lahiya, ko mu ce a saurara lahiya.
Kamar yadda jaridodi ke ta wallafawa, a cewar wasu ƙasashe biyu daga cikin ƙasashen AES sun ba da takarda amincewa na buɗe ƙofa da tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. Haka kuma yanzu kwatsam gashi nan gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce biyu daga cikin ƙasashe uku na ƙungiyar AES, ma'ana na yankin Sahel, sun tattauna da ƙungiyar ECOWAS da nufin komawa a cikin ƙungiyar ta yankin lahiyar Afirka, ma'ana ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS. Lalle ta ce biyu daga cikin ƙasashen sun ba da amincewarsu da takarda da cewa sun yarda sun amince a tattauna kuma za su komawa cikin ECOWAS, kamar yadda kafafe daban-daban kamar da suka rawaito tun shekaran da ake ta rawaita wannan. To yanzu ga Najeriya ita ma ta bayyana a cikin wata hira da DW wadda aka yi da mai magana da yawun shugaba Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa lalle tabbas tabbas ba tantama balle baba, biyu daga cikin ƙasashen AES sun ba da amincewarsu na tattaunawa domin dawowarsu cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai bai ambaci ƙasashen daga ciki ba, wani da wane ne da wa da wane ne, amma dai biyu daga ciki lalle sun amince kuma za su ba da bayani cewa da wace ƙasa ce da wace ƙasa ce suka yarda da zumar cewa za su koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS. An yi wannan bayani ne a yau ƙinan Juma'a 7 ga watan Fabrairu 2024, wanda mai baiwa shugaban Najeriya shawara, mai bawa shugaba Tinubu shawara abin da ya shahi, ma'ana mai magana da yawun shugaban Najeriya Tinubu, wanda ke magana da muryar Tinubu, wanda idan ya yi magana kamar Tinubu ne ya yi magana. Yawwa, ma'ana ko in ce kutufaran na shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shi da kanshi ne ya bayyana hakan cewa lalle biyu daga cikin ƙasashen AES sun yarda sun amince za su koma cikin ƙungiyar ECOWAS, za a tattaunawa.